Akan janibi na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to malam shine shugaba. Da ku yadda wani mutum ko wasu mutane su faɗa janibi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan haka malam za ka je na fito da nassoshi, ma'ana da bayanai da hujjoji, ma'ana da koyi. Saboda haka muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da Allah ya ba malam wannan dama ya samu halartar wannan waje na mai albarka. Saboda haka malam, Allah ya saka da alkhairi. Yadda kuka zo lafiya da kai da jama'arka da zuri'arka, Ubangiji Allah mai da ku gida lafiya lafiya. Muna miƙa godiyar mu 100% akan wannan ziyara, domin iya yau ɗin nan da farin ciki za mu kwana. Ubangiji Allah shige mana gaba, Allah ba da lafiya, Allah kuma ya ƙara lafiya, Allah kuma ya ji kan malam, Allah ji kan malam, Allah ji kan malam Amirul Jeshi, shugaban wannan tafiya gabaki ɗaya na Afirka gabaki ɗaya. Allah ji kansa, Allah sa ala da rahama. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Mai girma babban limamin wannan gari, masu girma sauran malamai da hafizai, ‘yan uwana ɗalibai, gurguzun masoya Sayyidina Rasulullahi, maza da mata, yara da manya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah tabaraka ta'ala da yabo mara misaltuwa gare shi bisa babbar ni'ima da ya gare mu ta yassare haɗuwarmu a wannan gari mai albarka, gari mai dogon tarihi, garin da ya haifar da manyan shehunnai, manyan malamai, manyan salihai, waɗanda a duk faɗin duniyar musulunci sun kai matakin da za a shaide su da ilimi, za a yi musu jinjina a fagen ilimi. Musamman babban shehinmu na wannan gari wanda muka yi rashinsa a shekarun baya, Shehu Malam Umar, Shehu Malam Sarki. Allah sabunta rahama gare shi. Alhamdulillah, baya Allah ya mata albarka, to Allah ya ƙara ninninka albarka da haske da Allah ya zuba a cikin waɗannan baya nasa. Ba zan takaita ba sai na haɗo cikin addu'a da babban wazirinsa Malam Rabi'u. Allah ya jaddada rahama gare su baki ɗaya, wanda ina jin shigowa ta baya-baya wacce daga ita ban sake shigowa ba sai wannan a munasabar jana'izar waziri Malam Rabi'u. Allah ya jaddada rahama gare su baki ɗaya, da mu da su ya haɗa mu a fadar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To kamar da aka nema kalmomi takaitattu saboda uzurai da ake ciki, wannan wata da Allah ya kawo mu wata ne na Muhammadawa, wata ne na Muhammadiyya, wata ne wanda ya fita daban a dukkanin watanni. Allah ya zaɓe shi, ya fifita shi a tsakanin watanni baki ɗaya da Allah ya ƙaddara shi ne watan bayyanar fiyayyen halitta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Kuma ga mai bibiyar tarihi da sira ta Sayyidina Rasulullahi, za mu ga cewa gaba ɗayan al'amarin Sayyidina Rasulullahi, mafi muhimmancin al'amuran da Allah ya aukar da su ga Sayyidina Rasulullahi, Allah ya zaɓa masa wannan wata na Rabi'ul Awwal. Muna cewa Rabi'ul Awwal, amma a haƙiƙaninsa Rabi'u ne al'anwar, mafi haske, wata mafi haske wanda ya fi dukkan watanni haske, saboda a cikinsa Allah ya fito da asalin dukkan hasken, Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Gashi dai a ciki Allah ya fito da shi. Kamar da duka muka sani, an haife shi a Rabiul Awwal, 12 ga Rabiul Awwal a wajen mu makarantar Ahlus Sunna. A makarantar Ahlul Bait kuma Rabiul Awwal, 17 ga Rabiul Awwal aka haifi Sayyidina Rasulullahi. Hijira ta Sayyidina Rasulullahi, wacce bayan haihuwar Sayyidina Rasulullahi babu wani abu mai muhimmanci da ya kai hijirar Sayyidina Rasulullahi daga Makka zuwa Madina, ita ma sai Allah ya zaɓa masa Rabiul Awwal. Ana bukukuwan hijirar manzon Allah, musulmi sun adanta a Muharram. Kuskure ne, manzon Allah bai yi hijira a Muharram ba, a Rabiul Awwal Sayyidina Rasulullahi ya yi hijira. Amin. Ya yi hijira a Rabiul Awwal, ya bar birnin Makka a Rabiul Awwal, ya isa birnin Madina a Rabiul Awwal. Kuma an haifi Sayyidina Rasulullahi ranar Litinin, kuma Sayyidina Rasulullahi ya fito daga Makka zai yi hijira zuwa Madina ranar Litinin, kuma ya kwashe kwanaki a hanyarsa tsakanin Makka da Madina, ya shiga birnin Madina a ranar Litinin. Kuma an fara yin wahayi ga Sayyidina Rasulullahi a ranar Litinin. Daka waɗannan lokutan guda biyu keɓantattu ne a tsakanin dukkanin lokuta. A cikin watanni babu kamar watan Rabiul Awwal. A cikin ranaku kuma babu rana kamar ranar Litinin. Ai ta manzan Allah ya bayyana a filin duniya. Ai ta yi hijira daga Makka zuwa Madina. Ai ta aka fara saukar masa da Alkur'ani. Ai ta aka naɗa shi annabi daga annabawan Allah. Kuma a ciki Allah ya kira shi ya koma zuwa ga rahmar Allah. Ya zo Litinin, ya koma zuwa ga Allah Litinin. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wani annabi mai girma wanda Allah yake faɗa a littafinsa maɗaukaki: laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Sadaqallahu alazim. Da rantsuwa Allah ya kunshe rantsuwa a ƙarƙashin wannan lami. A wajen malaman nahawu suna kiranta allamul muwatti'atu lil qasami. Da haka wannan lami da Allah ke cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina daidai take da Allah ya ce wallahi qad manna Allahu 'alal mu'minina. Allah sai da ya rantsuwa da zatinsa tukuna, sannan ya kawo harafin takidi qad, ya dada tabbatarwa, sannan ya ambaci wannan babbar ni'ima saboda mu san girman ni'imar da Allah yake ishara zuwa gare ta, yake cewa wallahi haƙiƙa tabbas Allah ya yi baiwa ga muminai. Wace baiwa ce wannan wace sai da Allah ya rantsuwa a kanta kafin ya faɗe ta? Ya ce idh ba'atha fihim rasula. Aiko Sayyidina Rasulullah ita ce babbar ni'ima. Tunda Allah ke halittar halitta, Allah bai taɓa arzuta bayi da wani rabo, da wata baiwa, da wata falala kamar ta halittar Sayyidina Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allah bai wata ni'ima ga bayi ba kamar aiko Sayyidina Rasulullah.
Shine yake cewa idh ba'atha fihim rasulan, kuma saboda ya daɗa nuna mana, ya daɗa tunasar da mu ni'ima ce kan ni'ima, ni'ima kan ni'ima, sai tunasar da mu ya ce min anfusihim, daga jinsin ku ku mu'minan muka aiko shi bil adama. Da Allah ya ga dama, sayyidina Rasulullah sai Allah ya shi a jinsin mala'iku, sai zama mala'ika, sai a turo mana shi a matsayin mala'ika ya kira mu zuwa ga Allah. Amma saboda Allah ya girmama mu, Allah ya ɗaukaka jinsin bil adama baki ɗaya, sai Allah ya zaɓo shi min anfusihim, sai Allah ya zaɓo sayyidina Rasulullahi daga jinsin muminai. ‘Yan adam muke, sai aka fito da shi daga jinsin bil adama. Shine ce laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Ya ci gaba da jeranto irin ni'imomin da a arzikin bayyana sayyidina Rasulullahi da aiko sayyidina Rasulullahi muka rabota da su. Yake cewa ya tulu alaihimu ayatihi, muka saukan masu da alqur'ani, wanda ya dinga karanto musu ayoyin alqur'ani, ya koyar da su wahayin da muka yi na alqur'ani, wa yuzakkihim. Sannan har wa yau bayan koyar da su alqur'ani kuma, sayyidina Rasulullah a aikace ya dinga tsarkake su zahirinsu da baɗininsu, ya tsaftace muminai zahirinmu da baɗininmu, tun daga tsafta ta zahiri a tufafi, a jikinmu, a muhallinmu. Ya koya mana duk sanda za mu fuskanci Allah sai da cikakken tsarki, sai da tsafta. Mu tsafce, mu tsarkake tufafinmu, mu tsaftace jikinmu, mu tsaftace muhallinmu da za mu fuskanci mahalicci mu gaida shi. A duk motsi namu ya koyar da mu tsarki, ya koyar da mu tsafta. Wannan tsaftar zahiri kenan. Sannan kuma ya koya mana tsaftar ta haƙiƙa, tsaftar aiki, tsaftar halayya, tsaftar ɗabi'a. Ya tsaftace mu gabaran ƙarya, ya koya mana gaskiya. Ya tsaftace mu daga cin amana, ya koya mana riƙon amana. Ya tsaftace mu daga karya alƙawari, ya koya mana cika alƙawari. Ya tsaftace mu daga ƙuncin rai, ya koya mana haƙuri, ya koya mana juriya. Ya tsaftace mu daga ƙazantar ƙaunar duniya, san duniya da tarkacen duniya, ya koya mana gudun duniya. Ya tsaftace mu daga daudar saɓon Allah, ya koya mana ɗa'ar Allah, ya koya mana bautar Allah. Ita kanta wannan tsaftar ita ma tsaka-tsaki ce, akwai wacce ta fi ta zurfi, tsarkin zuciya, tsaftar zuciya. Ƙazantar da ba da ido za a gani ba, ba za a ji ta da kunna ba, ba za a shaida ta a zahiri ba, amma tana nan a dankare a cikin zuciyarka. Girman kai yana da cikin wannan ƙazanta. Sayyidina Rasulullah ya nuna mana girman kai ƙazamin abu ne, mummuna ne, ya tsabtace mu daga girman kai. Jiji da kai ƙazanta ce ta zuci. Sayyidina Rasulullah ya sauke mu daga wannan mummunar ɗabi'a, ya koya mana tawadu'u, ƙasƙantar da kai ga Allah da ƙasƙantar da kai ga bayin Allah. Ka fi kowa ilimi, amma ka ɗauka cewa kai ka fi kowa ƙishirwa zuwa ga ilimi. Ka fi kowa ɗaukaka, amma ka ɗauka cewa kai ne ka fi kowa ƙasƙanta a cikin bayin Allah. Wanda ita ce koyarwar Sayyidina Rasulullahi. To yuzakkihim kenan, yana tsarkake su zahirinsu da baɗininsu, yana tsaftace mu zahirinmu da baɗininmu. Wa yu'allimuhumul kitaba, kuma har wa yau, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Wannan al'umma gabanin sayyidina Rasulullah al'umma ce wacce bata iya karatu ba, bata iya rubutu ba.
Allah ya zaɓo Sayyidina Rasulullahi da cikin wannan al'umma wacce bata iya karatun ba, bata iya rubutun ba, da haka ba ta da ilimi. Sai Allah ya zaɓo shi, sai Allah ya kwarara masa ilimin, aka fara koya masa shi, aka sanar da shi akan kansa, ya san karatun, ya san rubutun. Sannan kuma yu'allimuhumul kitaba, aka sa shi, shi kuma da aka koyar da shi karatun da rubutun, aka sa ya koyar da al'ummarsa, ita ma ya koya mata karatu da rubutu, al'ummar tasa. Shine yu'allimuhumul kitaba, inji Ibnu Abbas, tarjuman alqur'ani. Wannan yu'allimuhumul kitaba, wato alkitabata, sai na Rasulullah yana koyar da al'ummarsa alkitabata, rubutu. Inda duk ka ji rubutu kuma akwai karatu. Shi rubutu don me ake yi? Da a karanta. Da haka duk inda aka ambaci rubutu, to haɗe yake da karatu. Yu'allimuhumul kitaba, wato yana koyar da su rubutu da karatu. Rubutu da karatu me suke koyarwa? Zuwa ga me suke kaiwa? Ilimi. Daga yu'allimuhumul kitaba, wato yana koyar da su ilimi wanda ake kwankwada, ake dosana ta kan rubutu da karatu. Da aka ya tashe su daga al'umma wacce take ummiya, kamar da Allah yake cewa ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Al'ummar da bata iya karatu, bata iya rubutu ba, ya zo ya koya mata, tafi dukkanin al'ummatai iya karatu da rubutu. Zama kai ka ce ba a fara ilimi ba, ba a fara karatu ba, a fara rubutu ba sai a ummatu Muhammadin. Muka cika duniya da rubutu, muka cika duniya da karatu, muka cika duniya da ilimi, albarkaci da arzikin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tun da Allah ya duniya, da kan Annabi Adamu har zuwa kan Annabi Isa, har zuwa kan annabi da yake bayan Annabi Isa din, wanda daga shi sai Sayyidina Rasulullahi, Annabi Khalid ibn Sinanin, ba taɓa al'ummar da ta ƙera keke ba, ba ba ta wannan ilimin ba, ba taɓa al'ummar da ta ƙera babur ba, bare mota, bare jirgin ƙasa, bare jirgin sama. To za a iya cewa Annabi Nuhu an koya masa ƙirar jirgin ruwa. Daga zamaninsa ɗan adam ya ƙaru da fasahar ƙera jirgin ruwa, amma jirgin ruwan Annabi Nuhu ina shi ina jiragen ruwan ummatu Muhammadin?
Sallallahu alaihi wasallam. Baika.
Wancan iska ce take kaɗa shi, sai sanda ta taso. Inda za ku je cikin rabin shekara, mu yanzu jiragen ummatu Muhammadin
Sallallahu alaihi wasallam.
a cikin kwana guda sai ku je shi. A jirgin ruwan ma fa kenan, to bare kuma jirgin sama, ga jirgin ƙasa nan. Wannan duk yana ƙarƙashin yu'allimuhumul kitaba. Ni'imar da aka yi mana ta koyar da mu karatu da rubutu, duk wannan wayewa da ɗan adam ya kai gare ta a wannan zamanin ya biyo ƙarƙashin karatu da rubutu. Da ɗan adam bai rabauta da wannan arziki na Sayyidina Rasulullahi ba, a koyar da ummatu Muhammadin karatu da rubutu ba, da bata ci gaba ta yi wayewa har ta kawo ga zamanin da za ta kera keke, ta kera babur, ta kera mota, ta zo ta kera jirgin sama, jirgin ruwa, jirgin ƙasa ba. Da a ƙarƙashin yu'allimuhul kitaba Allah mana wannan arziki. Haka me zai hana Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan? Wanda wannan da Allah yake cewa alal mu'minina, Allah ya yi ni'ima, Allah ya yi baiwa, Allah ya yi falala ga muminai. Ai a haƙiƙar lamarin baiwar da aka yi ba iya muminai aka yi ba. Ai ni'imar da aka yi mana arzikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yanda ta taɓa musulmi, kuma akwai wata ni'imar ta sama wacce bata taƙaita akan mumini kurum ba, har kafirin ma yana cin arziki.
Ba kafiri ba, akwai daga ni'imomin da Allah ya saukar ga bayinsa ta kan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, akwai ni'imomin da hatta dabbobi suke cin wannan arzikin, tsuntsaye ma suna cin wannan arzikin, ƙwari suna cin wannan arzikin. Saboda shi ne Allah ke cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shi sayyidina Rasulullahi rahama ce ga dukkan talikai, ba rahama ce ga mumine kurum ba, ba rahama ce ga mutane kurum ba, a rahama ce ga talikai baki ɗaya, tun daga ɗan adam, aljan, mala'ika, dabba, tsuntsu, ƙwaro, har tsutsa, bishiyoyi, duwar watsu, babu abin da bai arzikin sayyidina Rasulullahi bai nashe shi ba. Babu wata halitta wacce bata shiga cikin inuwar wannan rahama ta sayyidina Rasulullahi ba. Saboda alamu na Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba lin nasi kawai ba, Ba lil mu'minina kawai ba, a lil alamina.
A ƙara lafiya.
Da haka nan da yake cewa laqad manna Allahu alal mu'minina, alal haqiqa wato alal alamina yake nufi, amma ya keɓanci muminai, ya waro daga cikin alamu ne yake cewa laqad manna Allahu alal mu'minina, saboda cikin alamunan su ne ƙololuwa, muminai su ne ƙololuwa.
Allah ji kan sarkin yaƙi.
A dukkan talikai, a duk bayi, a dukkan halitta, Allah bai baya ganin daraja, baya ganin girman wata halitta kamar yadda yake ganin girman muminai. A dukkan bayi ba waɗanda Allah ya fifita ya ɗaukaka kamar wa? Kamar muminai. Zaka sai ya zaɓe su, sai ya danganta ni'imar a gare su. Wannan fuska guda kenan. Ɗaya fuskar kuma, a cikin dukkanin alamuna babu wanda ya ci arzikin na sayyidina Rasulullahi, babu wanda ya ni'imtu da falalar ta sayyidina Rasulullahi kamar wa? Kamar mumina. Sauran waɗanda ba mu ne ba za su ci arzikin manzon Allah a iya duniya, za su shiga cikin inuwar rahamar sayyidina Rasulullahi a iya duniya. Amma su muminai, mu za mu ci arzikin manzon Allah, muna kan ganiyar cin arzikin manzon Allah daga duniya har lahira. Amma wanda ba mumini ba ya ci arzikin manzon Allah a iyakar duniya kurum. Amma mumini shine zai ci tudu biyu, ya ci arzikin manzon Allah a nan duniya, a ranar gobe a kiyama ma mu ci arzikin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Amin. Shi yasa amin da ya tashi bai ce laqad manna Allahu alal alamin ba, bai ce laqad manna Allahu alal nasi ba, sai ya zaɓo suwaye za su fi cin gajiyar wannan baiwar, wannan ni'imar da ya saukar ga bayi. Sai ya zaɓo waɗanda su suka fi kowa more wannan ni'ima. Suwaye? Su ne muminai. Da haka sai ya ce laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Kuma yana koya musu azanci, jawami'ul kalimi waɗanda Allah ya bashi, sunna kenan, sunna ta sayyidina Rasulullah shine hikima, abinda aka riko na daga zantuka na sayyidina Rasulullahi ko ayyuka na sayyidina Rasulullahi ko ayyukan da sayyidina Rasulullahi ko zantukan da sayyidina Rasulullahi ya sa musu hannu, ya ba su shaida cewa daidai suke, wato taƙariri kenan na sayyidina Rasulullahi. Majmu'in wannan da taƙaririn manzon Allah da aikin manzon Allah da maganar manzon Allah, wannan shi ake kira sunna a yare na Alkur'ani, kuma shi Allah ke kira da hikima. Inda duk kaji Allah a haƙƙin manzon Allah, Allah ya ambaci hikima, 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 to sunna Allah ke nufi, sunna ta sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Allah ji kan sarkin yaƙi.
Amin. Wanda gashi yau Allah ya kawo zamani, tafiya ta yi tafiya, Yanzu wasu 'ya'yan musulmin artabu ake ana kitimulli da su akan su ba su yadda da sunnar manzan Allah ba, su ba su yadda da a ce musu manzan Allah ya ce ba, sai dai a ce Allah ya ce. To Allah ya ce, in baka yadda da manzan Allah ya ce ba, ai baka da hujjar da zaka yadda da Allah ya ce din. Ita Allah ya ce din, daga ina ka jiyo Allah ya ce din? Ai daga manzan Allah ka jiyo Allah ya ce din. Shi ya ce maka Allah ya ce din, har ka san Allah ya ce din. To idan har ba za ka yadda da sauran zantukansa da ya faɗa ba, to ai zancensa ma da ya ce maka Allah ya ce, to ai baka da hujjar ka yadda da shi. Irin yadda sunna daga sayyidina Rasulullahi aka riƙe ta, daga sayyidina Rasulullahi aka ji ta, alƙur'anin ma ba a ji shi ba sai daga wa? Sai daga sayyidina Rasulullahi. Ba a riƙe shi ba sai daga wa? Sai daga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. A zauna a zauna.
Allah ji kan malam.
Da haka ban ga hujjar wanda bai yadda da sunnar manzon Allah ba zai ce ya yadda da alƙur'ani. An ce ma annabi ya ce, ka ce baka yadda ba, ka ce ƙarya ne. To ka ce kai sai alƙur'ani. A to shi ƙur'ani shi kuma waye ya ce maka? Kai ka ji Jibrilin ya faɗa? Kai Allah ya magana da kai ya saukar maka? Wa aka saukar da ƙur'anin? Wa ya gaya mutane Allah ya ce din? To da haka duk abin da ya ce din, in dai inganta da gare shi, baka da zaɓi sai dai ka gaskata shi, sai dai ka yadda da shi. In ku za ka ce duk abin da ya ce, da wanda ya inganta da wanda bai inganta ba, ka ce ba ka yadda da shi ba, to alƙur'anin shine abin farko da ya wajaba shi ma kakka yadda da shi. Dan shi ma alƙur'anin shi ɗin shi ya ce Allah ya ce, ba kai Allah ya gaya ba, ba kuma kai Jibril ya zo ya saukarwa ba. Shi ɗin da baka yadda da shi ɗin ba, shi aka aiko Jibrilu. Jibril ya gaya masa ya ce Allah ya ce, shi kuma iya mana ya ce Allah ya ce.
Allah ji kan sarkin yaƙi.
Amin. Saka ina amfani da wannan dama ina jan hankalin 'ya'yan musulmi daga wannan guguwar, wannan gobara mai cinye imani da take cinye imanin 'ya'yan musulmi a wannan zamani ta ƙaryata sunnar manzon Allah. Mataki ne na halaka hawa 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 hawa. An faro shi daga ƙaryata malamai. Malaman musulunci yardaddu su aka fara ƙaryata, aka ce ba za a yarda da wani zance ba sai zancen Allah da ma'aikin Allah. Aka ce da kitabu sai sunnatu.
Allah ji kan sarkin yaƙi.
Amma duk ƙala shehu, ƙala shehu, aka ce a ajiye ta, aka ce ba a yarda ba, ƙarya ne. To yau an kai matakin da kuma an ce to bayan ƙala shehu ma ƙarya ne, to ƙalar rasulun ma an ce ta ma ƙarya ce, sai dai ƙalar lahu. To ku yi musu albishir, duk masu sai ƙalar lahu, ana nan ana nan ana nan, za a zo ba da jimawa ba ita ma ƙalar lahu za a ce ƙarya ce. Wanda duk ya ce bai yarda da ƙala shehu ba zai tsinci kansa a kwazazzaban bai yadda da ƙala Rasulullahi ba. Wanda duk ya ce bai yadda da ƙala Rasulullahi ba zai tsinci kansa ko ta rana a kwazazzaban bai yadda da ƙala Allahu ba.
Allah tsare imanin.
Wannan hanyar da aka kamo ba inda za ta kai sai ilhadi, ƙaryata Allah da masa ma samuwar Allah ɗin baki ɗaya, inda za ta kai kenan. Da haka matasa su daina gidu-gidu, su daina wasa da imanin, su daina wasa da addininsu, a daina ruɗarku da zaƙin harshe da dabaru. Kuna ɗaukar wuƙa kuna daɓawa a cikuninku.
Allah ji kan sarkin yaƙi.
Duk abin da ake izgilanci ga sunnar manzon Allah da shi, ake cewa ba za a yadda da ita ba saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, wannan sharri duka daga ina yake ne? Daga Yahudu yake. To irin yadda Yahudin nan suke burmar sunnar manzon Allah, suke tone-tonen cewa ai akwai aibi iri kaza a sunnar manzon Allah, ai akwai gyara iri kaza a sunnar manzon Allah, ai akwai abu kazami iri kaza a sunnar manzon Allah. An gaya muku Qur'anin sun ƙyale shi? Shi ma Qur'anin Yanda suka yi sunnar haka suka yi masa. Kuma wanda suka saurari Yahudu suka karyata sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi wata rana sai sun saurari Yahudu sun karyata Alqur'anin kansa. Ba makawa daga wannan.
Allah ji kan sarkin yaƙi.
Amin. Da haka mu tafi a sannu. Allah ya mana baiwa ba karama ba, kamar da rantsuwa Allah yake faɗa: laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Kai ka san dai yu'allimuhum alkitaba wal hikmata ba Qur'ani ba ne Allah yake nufi. To menene Allah yake nufi da yu'allimuhum alkitaba wal hikmata? Tunda in ka ce Qur'ani, an gama da Qur'ani, an ce yatlu alaihim ayatihi. An ambata Alqur'ani a farko, aka ce yatlu alaihim ayatihi. To dan haka yu'allimuhum alkitaba wal hikmata shi kuma menene? Sunna ce ta sayyidina Rasulullahi, ilimi ne wanda a matakin farko karatu da rubutu wanda sayyidina Rasulullahi ya koyar da al'ummarsa. Wannan annabi da Allah ya mana baiwa da shi, shine a wata ayar hawayen Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufun rahim. Har wayo Allah ya sake rantsuwa da zatinsa, ya ce laqad ja'akum. Allah yana rantsuwa da zatinsa, tabbas dahir ja'akum rasulun, manzo mai girma. Wannan tankiri ne na ta'azimi, ba tankiri ne na tajhili ba. Ai an san shi, sananne ne. To me yasa bai ce laqad ja'akum rasul ba, sai ya ce laqad ja'akum rasulun? Girmama. Haka in ka tashi masa wannan aya, kakka ce haƙiƙa wallahi manzo ya zo. A'a, manzo mai girma ya zo muku, shine abin da Allah yake nufi da rasulun, wato manzo mai girma, mai cikakkiyar daraja, mai cikakkiyar martaba, shine yake nufi da rasulun min anfusikum. Har wa yau a wannan ma Allah ya sake tunatar da mu fa, mun fa girmama ku, mun mutunta ku, mun fifita ku. Ba mu zaɓo shi daga mala'iku ba, ba mu zaɓo shi daga aljanu ba, muka zaɓo shi min anfusihim, daga cikin ku. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. A can min anfusihim, a nan kuma min anfusikum, daga jinsin ku dan adam, a irin jinsin ku na bil adama, mutum wanda za ku kwana ku tashi tare da shi, ku gan shi ya gan ku, ku ji shi ya ji ku, ku yi zance da shi, ku tattauna da shi. Muka zaɓo shi daga cikinku. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, daga cikin ku yake, amma mai tsananin ƙaunar ku, mai tsananin kula da ku. Saboda mai? Saboda azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahal da ku, duk abin da zai musguna muku, duk abin da zai tashi hankalin ku, to shi ya gama, hankalinsa ya gama tashi da wannan, ya gama damuwa. Abin da duk zai dame ku ba sassauƙa ba ne a gare shi, abin da duk zai wahalshe ku ba sassauƙa ba ne a wajensa. Shi ne ce azizun alaihi ma anittum, abin da duk zai wahalar da ku matsananci ne ga sayyidina Rasulullahi. Harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayi gare ku zuwa ga alkhairi, yana matuƙar son ku da alkhairi, yana matuƙar kwaɗayin ya ga kun shirya, yana matuƙar kwaɗayin ya ga kun kyautata, ya kun zama nagartattun salihan bayin Allah. Shine harisun alaikum.
Bil mu'minina ra'ufun, kuma wannan halinsa ne ga dukkan bil adama, tsakanin Sayyidina Rasulullah da dukkan bil adama, da muminin har zuwa kafirin. Sayyidina Rasulullahi mai tsananin jin kai ne, mai tsananin tausayi ne. Har kafiri Sayyidina Rasulullah yana tausaya masa.
Rasulullah.
Har kafiri Sayyidina Rasulullah yana son sa da alkhairi.
Allah ji kan bawa.
Yana son sa da shiriya, yana son sa da rabauta ta duniya da lahira. Haka waɗannan ƙungiyoyi da Wahabiya ta haifar a yau suka zawaye duniya, ba musulunci ba ne wannan abu da suke yi. Musulunci ba addinin kashe bayi ba ne, ba addinin yanka mutane ba ne, ba addinin zub da jine ne ba ne. Ga sifar da Allah ya sifanta Sayyidina Rasul, ya ce: "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaikum bil."